Tambayoyi. Mai tambaya na farin yana cewa, don Allah malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matar shi, idan kin fita bakin aurenki? Shi wannan saki ɗaya ne ko biyu ko uku? Allah ya ƙara ma malam lafiya. To alhamdulillah, babu shakka irin wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Mutum ya sanya auren shi bisa ga wani sharaɗi. Sharaɗi wanda zai sharɗanta ma matar shi cewa in ki aikata abu kaza bakin aurenki. Wanda fi sabilillahi yana da wahala namiji ya sa irin wannan sharaɗin, shaidan bai rinjaye mace ta aikata wannan abin ba. Domin za ta ji tamkar idan ta ƙi aikata wannan abin, to ta zubar da class ɗinta, ita ba cikakken mace ba ce. Mata suna da wannan. Don haka mazaje a yi ƙoƙari a kiyaye. Kada a sanya wani abu ya kasance sharaɗi ga aure, domin wannan yana da wahala ba a da na sani ba. Yana da wahala mace ba ta aikata wannan abin ba. Idan ma haka ɗin ta faru, to bisa gaskiya mafi kyawun zance shine saki ɗaya ne. Dama yin saki biyu ko uku a lokaci guda haramun ne. Abin da aka sani shine saki ɗaya. Sannan shari'a ta karantar da yadda ake yin duk da sakin ɗaya ɗin. Idan matarka ta yi maka laifi, wanda kana jin cewa ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba, ka yi iya ƙoƙarinka ta daina, ta ƙi ta daina, har ka ƙulla ma ranka cewa kana so ka rabu da ita, to abin da za ka yi shine sai ka duba a wannan lokacin tana cikin wani lokaci ne. Idan tana cikin jininta ne na al'ada, ba a saki a cikin jinin al'ada. Idan kuma tana cikin tsalkinta ne, amma cikin wannan tsalkin ka sadu da ita, to ba a saki cikin tsalkin da namiji ya sadu da mace. Za ka jinkirta daga wannan tsalkin da ka sadu da ita har sai ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada ta gama, ta yi tsalki, ta shiga cikin tsalki wanda baka sadu da ita cikin wannan tsalkin ba, to a daidai wannan lokacin sai ka zartar da sakin. Kuma idan za ka yi sakin, sai ka yi saki ɗaya. Kun ga yin haka yana da wahala saki ya iya shiga tsakanin mata da miji, domin da ta fahimci mijinta ya hasala zai saki ta. Kun ga a farkon lokaci shaiɗan zai ja ta ko? Domin mata suna da irin wannan abin. To amma ta ga an kwan ɗaya, an kwan biyu, za ta sauko ta huce, wannan fushin da take yi ya gushe. To a daidai irin wannan lokacin za ka ga tana ƙoƙarin gyarawa. Wannan abin da take aikatawa za ta yi ƙoƙari ta gyara, gudun kada a sake ta. Idan an sake ta, za ta zamo zawara. In ta haihu kuma, ba mamaki zai zama dalili na rabuwarta da 'ya'yanta ko? Ko kuma ta kwaso 'ya'ya tare-tare ta yi da su gida, ya zan su rayu ba rayuwa mai daɗi ba. Suna son su ga ubansu. Sannan irin kyautatawa wadda ubansu ke musu yanzu ba za su ganta ba. To a irin wannan yana da wahala ta ida gama wannan tsalkin wanda ka sadu da ita a cikin shi, sannan ta yi al'ada, ta Yi kwanaki al'ada ta gama, sannan ta yi tsalki ba ta sauko ba. Sannan yana da wahala kai ma hakan ta faru baka sauko ba. Ba mamaki za ta yi ma wani alkhairi wanda zai sa ka manta da wancan sharrin wanda ta yi maka. So kun ga musulunci yana son kada a yi wasa da saki. Sannan akwai malamai nan da ke ganin cewa da ka ce bakin aurenki saki uku ne, to gaskiya akwai matsala. Domin nan ƙasar Hausa a inda aka fito akwai fatawar da ma malamai ke bayarwa. Mace ta ɗauka, ka shiga cikin rufewa, ka ɗauka dami, sai ka miƙo mata, ita tana waje, ta riƙa, ka ce kin riƙa, ta ce na riƙa, kin riƙa, ta ce na riƙa. In saki, ta ce saki, ka ce to na saki. Suka ce ka saki ta, saki ya zartu. Haka ma kana riƙe da zaninta, ta ce ni dai sakanni. Idan ka ce to na saki, sai suka ce saki ya auku, shikenan ta zama sakakka. Kun ga wannan za a ci sakin mata ba bisa ƙa'ida ba ko? Saki abu ne wanda shari'a ba ta marmari, shari'a ba ta ra'ayin shi. Duk da yake hadisin da ke cewa abgadul halali, mafi munin halal a wurin Allah a talaq, to wannan hadisin hadisi ne da'ifi. An fahimci wannan? Hadisi ne wanda yake bai inganta ba, don haka ba a amfani da shi, annabi bai faɗe shi ba. Amma dai magana mafi kyawu, wanda duk ya kalli shari'a ya ga inda take tafiya, shari'a ta fi son a wanzar da aure bisa ga a kashe aure ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a riƙa ba da fatawoyi waɗanda suka dace da sunna, a ba da fatawoyi waɗanda za su shuka mana alkhairi, ba waɗanda za su kawo mana matsala ba. Mun san akwai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abu uku gaskiyarsu gaskiya ce, wasarsu ma gaskiya ce. Ka yi su da gaske gaske ne, ka yi su koda cikin wasa ne sun zama gaske. Daga ciki ya ambaci saki, wanda ba a wasa da saki. Ka ce to cikin wasa ka ce ke wance na sake ki, ki yi gidanku misali, to koda da wasa ne ta saku. An fahimci wannan? Koda cikin wasa ne ta saku, shi wannan ba a wasa da saki. Amma kuma saki na cewa ka riƙe hannunta ko ka riƙe wani abu ta ce saki, ka ce na saki, wannan ba sakin aure ba ne. An fahimci wannan? Wanda ke zaune cikin al'umma zai ga kwamacala nau'i daban-daban. Akwai wanda ya zo da wani al'amari wanda ke mai ban mamaki. Wai yana tare da matar shi, suka rabu, ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai ta kwashe kaya ta koma gida. Kun ga ba a yi yadda shari'a ta ce ba ko? Ta zauna nan cikin ɗakin ta ta cika idda, haka shari'a ta ce. Ba mamaki tana cikin idda ɗin za ta yi da na sani, kai ma za ka yi mi, za ka yi da na sani ko? Wata rana kana shigowa sai ka iske ta ci kwalliya, ta famfari, ta ci kwalliya sosai. Sai zuciyarka ta nasa maka, kai, idan na bari fa wance ta kucce mini, samu irin ta yana da wahala. Ita ma ta ci kwalliyan ne domin in ka gani, ba mamaki sadda ana zaune lafiya ta bar kwalliya, manya-manyan atamfofinta da lesussuka sai za a buki ko? To in za ta dawo cikin gida ake kwalliya ana sa su. Don haka da Sheikh Abdul Qayyum ya gani, kun ga sai magana ya dawo, sai ci ya mayar da auren shi. Kun ga babu wata wahala, ba a kwashe kaya ba. To ita wannan irin sakin Hausawa ne, daga yin saki an hasala bu aka zo aka kwashe kaya. Sai bayan ta cika idda, wasu ta dawo da ita da mijin suna son ya za a yi auren ya dawo. Suna tsoron kada iyaye su ce ba za ba a dawowa. Wai sai ta zo ta ce wallahi tana cikin idda ya aiko mata da saƙo ya ce ya mayar da aure ne.
Amma bai faɗa ma kowa ba, ita kaɗai ya faɗa ma. Bai faɗa ma iyaye ne ba, bai faɗa ma iyayenta ba, bai faɗa ma abokai ne ba, bai faɗa ma kowa ba, babu wata shaida bayan ta cika idda. Kun ga wannan akwai alama ta rena hankali ciki ko? An kwaɓa al'amari, daga baya an dawo ana da na sani, sai a dawo ana rufe-rufe ta yadda za a yi a mai da aure. Alhalin an riga an lalata komi. Wallahi ni akwai namijin da aka kawo mini, wai lokacin da ya sake ta, wai ya sha giya ne. Na ce, yanzu kai kana yi ma kanka ikirarin giya, kana ganin ka kyauta ma kanka ka ce ka sha giya? Ni ce, to amma ai kowane aiki mutum ke aikatawa dole ya kasance al'umma ta sai na aikata shi. Tunda ka ce ka sha giya, kenan kai dama kana shan giyar. To abinda za a yi yanzu, bari mu samu shaidun cewa kana shan giya. Bai da wani aboki ɗaya wanda ke ba da shaida cewa yana shan giya. Bai da wata hujja, bai da wani abu wanda zai iya ɗaukowa alama wadda ke nuna cewa shi mashayi giya ne. Sannan in mai shan giya irin wannan ta nadiran ne, can ba a rasa ba ya sha ko yana sha ɓoye, irin wannan bugar da shi take yi saboda bai saba da shanta ba. Don haka babu wata alama. A ce to ni dai wannan auren gaskiya ban san fata wadda zan bayarwa ta cewa za a mayar da aure ba. Na san ba a saki cikin maye, ba a saki na dole, ba a saki na cikin hauka ko wani abu, amma dai fi sabilillahi nan babu wata alama da ke nuna kai mashayi ne. Ni ka irin wannan auren sai dai a matsa a yi gaba. Amma ni kan zan tabbatar da cewa saki na nan, kuma shine saki na uku. An yi na farko, an yi na biyu, wannan shine na uku. Wallahi yan uwan shi da abokan shi sauran da Allah su ba su taba gani ne yana shan giya ba, ba giya ba ko ta ba sigari bai sha. Amma saboda yana son a mayar mishi da aure, ya laƙaba ma kanshi shan giya domin a ce ai sakin bai yi ba. An gane? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.